فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي. اللهم فقهنا في ديننا وعلمنا علما وعملا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu dama muka dawo kamar yadda muka alkawarta rana ita yau akan za mu tafi hutun sallah bi'iznillah. Allah ya gwada mana sallah kuma ta wuce lafiya. Muna fatan kowa ya yi sallah lafiya. Allah ya amsa mana abin da muka ƙaddamar na aikin alkhairi a ciki. Yau safiyar Laraba 10 ne ko 11 ga watan 12 hijiriya, ba watan 12 ba ne? Na'am. To 14 ga watan 12 hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 ko, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 6 miladiya 2025. Shi gaba da karatun littafin Alwajizu fi Usul Fikhi. Alhamdulillah, bisa fallan Allah shi ma mun kai ga gaba tasa ta farko ta ƙare. Idan za mu shiga sirrin usulul fikhi, wanda ma shine ma asalin usulul fikhi ne. Wannan duka shimfiɗa ne. Yau ne bi idnillahi ta'ala za mu shiga cikin asalin abin da ake nufin usul fiqh da shi, shine qawaidul usuliyya, alqawaidul usuliyya lughawiyya, shine fasalin farko. Kaga shi yasa al-fasl awwal, wato ka littafi ya ƙare a baya, yau ya shiga cikin wato ɓangare na biyu. Ɓangare na biyu shine durubul istinbat al-ahkam wa qawaidi. Na ba nan muke ba, ba durubul istinbat ba. Na ai nan shimfiɗa ne, shi yasa shimfiɗa ce. Hanyar istinbadin hukunci shine usul fiki. Kuma dama ni ka istinbadi ma na rasa me zan fasara shi yanzu min yadda nake so. Istinbadi shine narkar da nassi a fitar da hukunci, alhali ba a iya ganin hukuncin ciki karara. Yanzu da aka ce abin nan, wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, ai a bayyane yake. Wato idan wani ya kashe wani a kashe shi, wannan ka ba fili yake ba. Tayyib, in ya cire masa yaza a cire yaza, in ya cire ido a cire, wani a fili yake zahiri. Haka kuma ayyaman ma'dudat na Ramadan, Allah ya ce za ku azumci wasu sashe ranaku, kaga ba rayuwar duka bace, shi ma a fili yake. Kazalika aikin haji, Allah madaukakin sarki ya ayyana shi ga yadda ake yin sa, ina da ina ake yi, yayi bayanin Arafat, yayi bayanin Safa da Marwa. Fa idza afattum min Arafat, ya ayyana Arafan da sunansa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillahi faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha an yatawafa bihima. Dawafin shi ma Allah ya bayyana shi. Wannan duka ahkam ne, ba istinbatiya ba ne, ba wai sai an narkar da wani ake samu wani ba, shi da kansa ya zo, nassi ne. Haka zalika kuma saki, ya zo da lafazin saki da ƙur'u guda uku, shi ma a bayyane yake. Na'am. To duk wani abu da nassi ya bayyana shi ba shi masa istinbat. At-talaqu marratan fa imsakun ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Shugaban ya bayyana marratan, kaga bai da zaka ce kai marra 10 ne, bai da zaka ce marra ɗaya ne, saboda lafazin Qur'ani ya bayyana a matsayi biyu ne. To yanzu abin da za mu shiga ciki, nassi zai zo amma hukuncin gama gari ne. Wani kuma zai zo nassin hukuncin ba gama gari ba ne, ya shafi wasu banda wasu. A ko kuma ce a wannan hukuncin an dakatar da shi. To duka biiznillah kansa za mu shimfiɗa yau, za mu shiga cikin qawaidul usuliyya. At-tamhid, bismillahir rahmanir rahim. Tamhidun, shimfiɗa. Takallamna fil babil awwal anil hukmi wa ma yata'allaqu bihi.
Babin farko babin hukunci ne. To mun yi bayani akan hukunci da abin da yake alaka da shi. Wa fil babi thani an adillatil ahkami, mun yi akan maganar dalilan hukunci, muka ce nassin Alqur'ani, nassin hadisi, ijma'in malaman sahabbai, haka dai har muka shiga qiyasi, masalihul mursala, wannan shar'u man qablana, qaulu sahabi, muka je istishab, muka je istihsan, duka wayancan su suke musu adillatul ahkam. Mun yi wannan mun wuce. Wa nuridu fi hadal babi, a wannan babin kuma so muke an natakallama, mu yi magana ne an ɗuruƙi istinbadil ahkam, hanyar da mujtahidi zai bi yayi ƙoƙari mas'ala ko da bata da tushe a Qur'ani, bata da tushe a hadisi, a sama ma mas'alar inda za ta koma. Wannan shine abin da yake nufi da istinbad. Istinbad min masadiriha, daga wato tushen nassi. Wa qawa'idu allati yastarshidu biha almujtahidu, da wasu dokoki da aka tsara da su ne mujtahidi zai samu hanya. Wa huwa sabilu istinbadiha, nan ne kuma zai bi ya istinbati, wa ta'arrufi alaiha, da ma gane su, min hadhihi almasadiri, a wa'annan wato hanyoyi na neman wato dalili. Wa awwalu hadhihi almasadir at-tashri'iyya, farkon masdari na shari'a shine me? Alquran, nusus kitabi was sunna. Wannan su ne manyan jigajigai guda biyu a musulunci inda ake samun wato makoma, can za a koma in za a nemi matsala, domin Allah ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu war rasul, shikenan sai ce kuma ya ce shi maganganun Allah da maganganun manzon Allah. Bai ce maganan Allah kadai ba bele ya yi shiru, bai ce kuma hadisai kadai ba bele ya ce su kadai ne. Ana samun hukunci ne in ba a same shi a Qur'ani ba, a tafi neman shi a sunna. Domin saboda manzo Allah shi yake yin bayani hukunci. Hukunci in ya zo ba mai yin bayaninsa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Qur'ani kan zai zo ya tafsirinsa, ya bayyana mana takaitacce cikin mutlaqi da ammi, cikin khasi da makamantansu. Sai ya ce fahiya marji'u kullu istinbadi, duk wani abu da za a yi na ijtihadi Qur'ani ake koma ko hadisi. Wa sanadu kulli dalili, duk wani dalili kuma tushensa Qur'ani da hadisi ne. Wa haisu anna hadhihi nusus, sadda wayannan nasoshin waradat, sun fazo sun riske mu ne bi lugatil arabiyya, ba da yaren mu ba ne. To na farko wajen gane wato hukuncin mas'ala, hanya ta farko shine fahimtar arabiya, domin nasoshin da arabiya suka zo. To in baka fahimtar arabiya, to matsaloli da yawa za su ɓuya gare ka, saboda da yawa nan yaren a bilisanin arabi ne mu bi, ya zo da harshen larabci ne. To in mutum Hausa ya iya, to ba zai yi istinbadi ba kenan, don saboda nassoshin ba na Hausa ba ne. Amma in ya iya arabiya, sanin arabiya zai taimaka masa wajen gane nassin Alkur'ani ko hadisi. Fala budda min ma'rifati qawaidil lughawiyya kenan. Yace to in dai haka ne fa, ba ka da hanyar da zaka tsira sai ka san dokar ƙa'idan arabiya alkhasa da bi tafsirin nususi, musamman wanda yake fasara nassi. Wa qad i'tana al-usuliyuna, su kuma malaman usulu sun mai da hankali ƙwarai ƙwarai bayanu hadhihi alqawaid, wajen yin bayani akan bi bayani hadhihi alqawaid, wajen yin bayani akan wayannan ka'idojin, ba da istiqra'ihim, bayan ko sun wato sun tattare asalibu lughati arabiyya, domin lugha, kowace irin lugha tana da uslubin zance. Misali Hausa, Hausa na da uslubi. Akwai wasu kalmomin na magana amma ba sa ɗaukan ma'ana guda ɗaya haka. To misali gani, ganin nan dai kansa gani bai ɗaukan ma'ana ɗaya. Ina so in gawa ne, baya nufi wannan.
Amma in ya fito ya ce da Allah kun gane min wane, me yake nufi? Da wannan yake nufi. Kaga uslubin Hausa, kalma ɗaya ce ta gani, amma ba ta nufin ma'ana ɗaya. To Hausa ma ta yi belle Larabci? Na min babu aula. Haka zalika kuma wato gobe, goben nan, lafazin gobe, ba akwai gobe ba qabla al-ams, akwai ranar gobe kuma. Ko kuma ka ce duk ƙoƙarin da nake maka ina ma shi ne don gobe, yana nufin gobe na qabla al-ams ne? Okay, Hausa tana da uslubi na zance. To idan mai magana na magana, wanda bai iya Hausa ba bai raba irin wayannan abubuwa, bai iya Hausa ba, baya jin Hausa, sai ka ce masa ka kiyaye ana al'amarin, ka kiyaye gobensa, yana nufin kenan ranar Alhamis? A gaba yake nufi. Shi kuma wanda yake jin ya san Hausa amma gobe kaɗai ta yau ana Laraba, ta Alhamis ya sani, ya zai ɗauka? Gobe Alhamis zai ɗauka. Haka ne? Amma dai uslubin tsarin zancen ba haka yake nufi ba. Wanda yake jin Hausa ya san ba gobe ta Alhamis yake nufi ba. Wannan abun nan haka za mu dinga bugawa daga yau har gobe, har ranar gobe. Me yake nufi shi kuma? Daga yau har gobe, har ranar gobe, har tashin kiyama ana ta yi. Ka gani, ka ga kenan gobe kuma guda biyu ne a jere. Akwai gobe kusa, akwai gobe ba ta da iyakarta, yana da tsayin gaske. Wannan ma yana nufin gobe ne a lafazin gobe. Ana cewa kamar wata anguwa a Kaduna sunanta Kawo, haka ne? Lafazin kawo a Hausa kuma in ka juya shi, je ka ɗauko abu ne ka kawo shi. Ka cewa wani ka je ka sayo itace, a je a sayo itace a kawo. To ma'ana biyu ne gare shi. In ɗan wata anguwa ce a Kaduna zai zaci a tafi anguwan Kawo a je a sayo itace. Alhali wani kuma zai fahimta a je a ɗauko shi a zo da shi ne. Shi ma uslubi ne na zance. To Larabci ne min babi aula yake da wayannan abubuwa. To shi yasa aka ce dole duk mutumin da yake so ya yi istinbati to ya tabbata ya tanadi Hausa, ya tanadi Hausa ta ishe shi, inda Hausa ake shari'ar ba, ko ba haka ba? To yanzu kuma da Larabci ake shari'ar, me ya kamata ka tanada? Na'am, sai ka ƙoshi da Larabci. In baka san irin wayannan abai baden ba Larabci, to hukunci ba zai fita gare ka ba. Don mai maganan yana nufin yau, yana nufin gobe ta Alhamis, kai kuma kana nufin ta shekaru masu zuwa ne. Sai a ce wannan abun daga radda manzon Allah ya zo Madina, ana nufin zamanin da ya zo, kuma aka ce ranar da. Akwai kuma asalin yinin da ya shiga garin kuma shi ma yana nan. In baka iya uslubin zance ba, wato ana wani magana sai a sake a barka a baya. To wannan shi ake ce masa asalibu, uslubi, tsari, tsarin zance. Asalibul lughal arabiyya wasti'malati alfaziha min ma'aniha. Sannan kuma isti'malin lafazi, yadda muka yi bayani yanzu nan. Lafazi ne, amma ina na wurga shi, a ina nake buƙatar lafazin? Na'am. To, dilalatul alfazi alal ma'ani, dilalatul alfazi alal ma'ani. Lafazin ba wannan ma'anar kaɗai yake ɗauke da shi ba, yana da wata ma'ana kuma banda wannan ɗin. Mafhum? Gashi an furta lafazin na da wata ma'ana yanzu, ƙarƙashin wannan ma'anar kuma da wata ma'ana. Shi yasa ɗazu muka ce ina zama nan gurin ne, so nake ne na ga wane, kuma ga can wane ya tashi ya tafi mana, ai ya gan shi. Oh, a sai lafazin da na yi bayani da na furta shi nan yana da wata ma'ana banda wacce take kusan nan. Akwai wacce ma'anar za ta fara zuwa maka. Yanzu mun zo mun zauna nan, amma wani kuma yana buƙata in mun tashi daga nan gun ya keɓe ni mu yi wata magana da baya so a yi ta cikin jama'a. Shi ma gani zai kama wannan zaman da za mu yi nan gaba. Gashi yana kallo na nan, zai ce kuma a so nake in mun tashi ne in ga malam. Kai yanzu me kake gani kake? Wato akwai lafazi wanda dilalarsa saɓanin ma'anan farko akwai wata ma'ana. To akwai wanda kuma yake da ma'anoni hawa-hawa, zai ɗauki wannan, zai ɗauki wannan, zai ɗauki wannan, zai ɗauki wannan, ma'anonin ma daban-daban yake da su. In ka san su a Hausa to ba za su yi aiki ba sai ka san su a Larabci.
In dai kuma istinbadi kake so ka yi ba. Tayyib, ya kuka ji yanzu? Uslubin zance, ɗaukan lafazi wajen aikata shi wajen ma'ana. Biyu, dalili ko kuma dalilin lafazi gun ma'ana. Dalilin lafazin na furta shi yana da wani dalili gun ma'anarsa daban da abun da ka furta shi. Mun ji? Ila akhir. Wa hadhihi alqawa'id, wa'annan ka'idojin, wa nusammiha bil qawa'id al usuliyya, su suke ce musu, malaman usulu suke ce musu qawa'id al usuliyya. La taktafi ko la takfi wahdaha, wannan din kadai ba sa isa li fahamin nususi, su sanar da kai nassi, wa tafsiriha alal wajhi al akmal, a bisa fiska gama gari ko gamammiyar fiska. Bal la budda min ma'rifati maqasid shari'i, kuma akwai maksad na shari'a kuma, wato sanin luga kadai kuma uslubin zance, dalilin lafazi kan ma'ana. Kun fahimta? Duk wannan baya isa kuma wajen fassara fiskar shari'a cikakkiya sai da sanin maqasidu shari'a. Kuma shari'ar tana da maqasid ai. Menene manufar shari'a a nan gu? To sai da sanin maqasidu shari'a. Shi yasa wani malami da ake ce masa Imamu Shatibi, ba wannan mai riwayoyin ba, ya yi littafi, wancan ɗan hijira 500 ne, wannan wanda ya yi na tajwidi na ƙira'at 500. Daga baya bayan 200 sai wani kuma ya zo, shi ma garinsu ɗaya, shi kuma sai ya yi bayani akan usulul fiqh da maqasidu shari'a. To sai ashe Shatibi usuli na maqasidu shari'a, Shatibi qari'i. Wancan Shatibi qari'in makaho ne, haka ma aka Allah ya shi, haka ya zo duniya, amma ya san ƙira'o'i guda 10 har ya rubutu kansu. Ko ta yaya yayi, Allah shi ne masani. Ba ma san da ya girma ya ilimi ba ya makance. Haka Allah ya halice shi, kamun ma a haife shi ma idonsa a rufe ya zo duniya. Ashe shine idonsa yake buɗe. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wasu mutane tanadi Allah kawai yayi su ya zo da su duniya. Maqasidu shari'a al'amma min tashri'i al-ahkam. Wa yanbaghi aidan, har yanzu yana gaya maka fa wai qualities da mujtahidi ya kamata ya tara. Mafhum? Mujtahidi ga qualities da zai tara su. Ya san abin da muka faɗa ɗazu na lugha, sannan ya san manufar shari'a akan lafazi, sannan kuma yanbaghi an ya'rifa alqawa'ida allati yusta'anu biha ala daf'i ma qad yabdu min ta'arud bayna an-nususi aw bayna al-ahkam. To ga wata ta uku kuma, ya zama wajibi ko dole ko kuma ya dace, dacewar dole ga duk mujtahidi ya san ƙa'ida wanda zai taimaka masa gun ture abin da ya bayyana gare shi na karo na soshi, domin nassi zai iya yin karo. Nassi ba? Na'am. Nassi na hadisi, amma nassin hadisi yana cin karo, amma nassin Alkur'ani baya cin karo. Sai dai ya zama kai baka riski yadda zaka warware shi ba, saboda ilimi Allah bai yi shi ɗaya ba. Wata mas'ala kai a gunka sassauƙa ce, wani kuma babbar matsala ce gare shi, ba zai iya warwarewa ba. Kai kuma wacce ta zama ta sauƙin, wani kuma ta gagare shi. Haka ilimi yake. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ila an yarji al-ilmu ila al-alim. To nassi na cin karo da nassi, au bainal ahkam, ko kuma hukuncin ma kansa yana shiga cikin juna. Ta yaya zan zo in gane in warware wannan matsala, wannan shubhar da ta shigo in ture ta? Shine daf'i ma qad yabdu, abunda zai iya faruwa ya bayyana gare shi, shi mujtahidi, cewa ta'arud ne bainan nususi, cin karo ne bainan tsakanin nassi, ko kuma wayannan hukunce hukuncen sun ci karo. Wa kayfiyat raf'i hadha at-ta'arud, sannan in bai da ilimin da zai gane sun ci karon kan ma zai gane ne? Ai ba zai gane ba. To in ya samu ilimin gane sun ci karo, sai ya tanadi ilimin warwarewa kuma.
In sun ci karo haka sai a bari a zan sallame shi? A ya zan warware nan ma ya tanada. Shine kaifiyatu raf'i hadha at-ta'arudi wa turuqihi bima fi dalika, ga hanyoyin warwarewar. Na daga ciki sanin nasikh wal mansukh. Ka ɗauki hukunci ka zo ka wajabta mutane, a sai amma naskhinsa tintini kai baka sani ba. To rashin sani ne kai ka ga ka ɗora mutane hukunci a kansa. Hukunci ma an ɗage shi tintini. Wa qawaidu tarjih, ko kuma a'a ba ɗage ba, amma dai in nassin hadisi ne ai nusus ko kuma asanidu na hadisi ai suna da tafawut. Menene tafawut? Akwai fifiko, wani isnadin yafi wani ƙarfi. Mafhum? Wata ma'anar kuma ta fi dacewa da Alƙur'ani, wannan ma'anar ta fi dacewa da Ƙur'ani, to ita ake ɗauka a rinjayar sai a bar wancan ɗin. Duk sanda aka ɗauki mas'ala aka bar wata, wato ita marjuha ɗin wacce aka bari ɗin, ita ma ba rushe ta aka yi ba, tanadinta aka tattale ta aka ajiye ta domin wani abu kuma zai iya zuwa ita kuma ta yi aiki a kansa. Allah sa mun gane. Amma in an ce nasikh wal mansukh ne, to ɗaya kawai zai amfani. Amma raji da marjuhi shi ba haka ba ne. A ce rajihin zance shi ne kaza, to zaka samu wata rana kuma dole za a dawo kan marjuhi ne. Sai ce to mas'ala kaza kuma ta taso, ai muna da nasi shi kuma marjuhi ne, mu ɗauke shi yau zai mana aiki. Allah sa mun gane. To na'am, akwai malamai da yawa sun yi wallafe-wallafe akan wato hadisai da suka ci karo. To wanda ya fi shahara wanda shine Abu Ubaid, shi ya wallafa littafi juzu'i ɗaya yana ƙoƙarin warware hadisai da suka ci karo a littafinsa. To wasu sun yi kaman Ibnul Jauzi ya yi littafi shi ma na warware karo a hadisai. To shi in ya zo yakan a ijtihadinsa in abun ya gagara sai ya rushe wasu hadisai, sai ce wannan hadisan ba su da asali. Kun gane? To wani abu kuma mutane abun da suke yi in suna son kwaɗaitarwa sai su manta da rashin inganci. Kun gane ko? To in sun manta da rashin inganci sai su yi ta kwaɗaitarwa. Yanzu kaga kamar misalin hadisin azumin ranar Arafa da kuke ganin shi nan, malamai sun mance da magana isnadinsa ne, suka dawo kan kwaɗaitarwa kawai, amma hadisin bai inganta ba. Cewa ku yi azumin ranar Arafa, wanda ya azumin ranar Arafa zai masa kafaran shekara 2. To yaushe ya yi aikin tuku? Ina ba aikin ba ma. To aka ce mutum ɗaya kaɗai aka yadda masa wannan. Annabi ne, Qur'ani ko ya bayyana. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi. Kai kuma baka yi ba ma laifin tukun har an yafe. Baka ma yi ba. Domin yana kaffara shekara ta yanzu da mai zuwa. To ba ranan ma kenan.
Ba wai cikin tawili ba wanda ya wuce da wanda ake ciki.
Ina ji wato sanatal madiya wal qadima, ba haka ba? Asalin abun kam in ka koma kan shi ba wannan ne abun da ya dame mu ba. Malamai sun dawo wajen kwaɗaitarwa suka bar magana isnadi, domin isnadi yana da matsala. Ni na ga isnadi, kun fahimta? Ba maganan kafaran ba ne damuwa na ni. Allah yana da dama yayi in ya so, ba shine damuwa na ba, ni ban da matsala kan wannan. Amma isnadi yana da matsala. Ko ba ce kar ku yi azumi ba shekara mai zuwa. Kun ji? Dama ana barin isnadi in yayi rauni wajen kuɗaitarwa. Wannan ka'idar haka take. Hadisin nan yana cikin Sunan Abi Dawud. Kuma da lafazin ahtasibu. Menene ma'anar ahtasibu? Ina kyautata zato Allah zai min haka. Mafhum? To, wanda yake Arafa shi kuma baya yi. Ko ba haka ba? Kuma dalilin Arafa din ake azumi, kuma shi wanda yake Arafa din baya yi. Aka ce a shi ma tafiye, ko azumi wajibi ma ajiyewa yake, ba ka ga sallolinsa ma ragewa yake. Wannan kana da wata matsala ne? A ba wani matsala. Almuhim jama'a, ni kar ku fahimce ni da Qur'aniyun. Kun fahimta?
Ni ba Qur'aniyun ba ne. Ni abin da na gani kawai magana isnadi. Wancan magana bata dame ni ba. Li yaghfira laka Allah ma taqaddama, Allah ya ga dama ya ce bismillah eh. Amma ku sani zunuban suwaye, suwa inne ne. Ka wuce ga wata mace ta fito fit, sai ka gani sai ka mayar, wayannan ake magana. Na saghair ne. Babu wanda ya taba yafe wa mutum manyan zunubi, haka Qur'ani ya bayyana. Haka ne, in tajtanibu kaba'ira, su kan kawai ka nisanta ne. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, dole ka dama kana da nan bonus din ai. Na nukaffir ankum sayyi'atikum, shi muke nufi yanzu. Kana nisantar manyan automatic ne, wayannan ƙananan dama an rushe su kawai. To yanzu manya aka yafe mana ne? Ba manya, ƙananan ne. Su waye sagairu zunubi kuma? Irin abin na bayyana muku yanzu, ka shiga kasuwa ga wata mace ta yi kyau, ido ya gani sau ɗaya an yafe, sai ka ƙara, to wannan ƙarawan ne da iyakansa kenan. Iya ire-ire wayannan, banda zina, kun fahimta?
Na'am.
Banda sata, banda luwaɗi, banda zaluntar wani, duka wayannan kaba'ir dai da muka karanta muka sani 70 da wani abun nan, banda shan giya, su fa ba wanda ya taba ko ɗaya cikin su, duk azumi arafanka.
Na'am. Na'am.
Amma kanana fa lillahi alhamdu za a yafe su, wannan ka baka da matsala. To mu je. Eh, ga so kuke ko a rushe komai da komai ne sannu. Fadrubul istinbadi wa qawa'idihi taqumu ala al-ilmi bil qawa'idi al-usuliyyati. Hanyoyin istinbadi da ƙa'idojinsa na tsaye ne kan sanin qawaidul usul na lugha da maqasidut tashri'i al'amma wa kayfiyatu raf'i at-ta'arud bayna al-adillati wa tarjihi ba'dha ala ba'd wa ma'rifati. Kamar ya dunkule abin da ya faɗa baya ne. Yanzu in an tambaye ka a jarrabawa, gaya mana durukul istinbadi, sai ka ce a ai durukul istinbadi abubuwa ne kamar haka: sanin qawaidul usul, sanin maqasidush shari'a, sanin yadda zaka warware tsakanin ta'arud, nassi in yayi karo, sanin hanyoyin sanin tarjihi, sanin nasikh wal mansukh. Wayannan abubuwa guda biyar su ne duruqul istinbat. Hanyoyin istinbadi su ne biyar biyar nan. Yanzu dan Allah jama'a, yanzu mun nan wayannan abubuwa ina sunayen su ma ji su muke yanzu sabi, ko ba ji su muke sabi ba? To wai su ne ake so ka gama sanin su tukunna. Kowanne kuma in ka ɗauke shi fa aiki ne mai zurfin gaske. To in ka ƙware ka zama gangaren kansu tukun, wannan ne fatawa in ta zo ma cikin sauƙi za ka warware ta. Amma in sunayen ma ba su gama haddatuwa ba tukunna, to akwai damuwa. Shi yasa za ku ga fatawa wannan ta zo, gobe ta rushe, an yi wannan, ba kayan aiki ne, ba jari. Dan kasuwa ne wanda bai da jari, ya kake ganin rayuwarsa take? To haka ne. Wa ala hadha sanaqsimu hadha al-babi ila thalath fusuli. Ce inda haka ne, to babin nan sai mun raba shi gida uku. To bismillah, mu raba shi mu gani. Al-awwal, na farko muna da qawaid usuliyya, zaman kansa yake. Na biyu maqasidu shari'a al'amma, zaman kansa yake. Na uku sanin nasikh wal mansukh wat ta'arud wat tarjih. Mun raba shi gida uku. Sanin sunayen mu, alhamdulillah. To bismillah. Al-fasl al-awwal al-qawaid usuliyya al-lughawiyya. Ba ya ce mu san qawaid usuliyya ba? To shikenan za mu sani. Hadhihi al-qawaid tata'allaqu bi alfaz an-nususi min jihati ifadatiha lil ma'ani. Wa'annan ka'idojin suna da alaƙa da lafazin nassi ne. Kun fahimta? Lafazin nassi ta ɓangaren amfani ko amfanuwa da za mu yi da shi gun ma'ana. Nassi a wajen fahimtar ma'anarsa zai taimaka maka wajen fahimtar ma'anar nassi. Kun ji? Sanin qawaidul usul zai taimaka ma wajen fahimtar mene?
Ma'ana dai, ma'anar nassi. Ku riƙe min wannan maganar nan, zai taimaka ma wajen fahimtar ma'anar nassi. Ma'ana fa aka ce. Tayyib. Kama asharna min qablu, ce mun yi ishara kan wannan ya gabata. Sannan zai taimaka maka ihata bi hadhihi alqawaid, wato ka san wa'annan ka'idojin, sani fa na ƙarshe shine ihaba, ka kewaye ilimin su ko ta ina. Zai taimaka maka ne tastalzimu alwuquf ala aqsamil lafzi, ko zai lizimtar da kai tsayawa kan rabe-raben lafazi. Lafazi kansa rabuwa yake yi bin nisbati lil ma'ana. In mun dubi wato alaƙar lafazi da ma'ana, to dole sai mun raba su. Alaƙar lafazi da ma'anasa za mu samu wasu abubuwa kamar huɗu za ku gani. Wa ma'rifati ma yandariju tahta kulli qismin, zai wajabta maka kuma dole ka sani dukkan abun da yake ƙarƙashin kowane abu, shine yandariju tahta kulli qismin, kowane ɓangare me ke ƙarƙashinsa, min furu'in, domin dole zai samu rassa, sannan kuma zai samu rabe-rabe wa taqsimati. To za mu fara da lafazi jama'a. Wal lafzu inda al usuliyina, lafazi gumma ba sun ce maka wuqufu ala aqsamil lafzi ba, ba ya ce maka hadhihi alqawaid tata'allaqu bi alfazin nususi ba, ba ya ta kawo lafazin lafzu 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 ba. Wai menene lafazi gun malaman usulu? Shine abin da za mu zo mu ji yanzu. Lafazi gun yan usul fiqi bil nisbati lil ma'ana, lafazi alaƙarsa da ma'ana yana rabuwa kashi huɗu. Shi kuma lafazi, alaƙar lafazi da ma'ana, ga lafazin ba ma'ana ɗaya gare shi ba. Allah sa mun gane wannan magana. Lafazin ba ma'ana ɗaya yake da shi ba. Madalla, to zai ɗauki ma'anoni guda huɗu. Mu duba yanzu, mu raba shi ma gida huɗu. Al-qismul awwalu, lafazi bi'tibari wad'i lafzi lil ma'ana, yadda aka cimfiɗa lafazin, wace ma'ana zai ɗauka yadda ya zo ɗin nan. Da mun ce ka je ka sayo itace, a je a sayo itace a kawo, ai na shimfiɗa magana ne. To da wani tsari na shimfiɗa? Kun fahimta? Bukata na a kawo min itace, ko kuma ina ba ku saƙo ne zuwa inda za ku je ku sayo? Ko ba gane ba? A je a sayo itace a kawo, ko a daki uwar maƙera, annan kuma a daki uwar maƙera. Shimfiɗa zance na yi. To ƙarƙashin abin na shimfiɗan nan, ka dubi yadda na yi maganan. Ƙarƙashin yadda na yi maganan nan ne za ka fahimci me nake nufi. Akwai uwar maƙera, ƙarfen nan babba da ake dukan ƙarafu kansa. Maƙeran kuma da suke duka, akwai wanda ta haife su ai, tana da uwa ko ba su da? Suna da mahaifiyarsu. To wacce nake nufi za a daka cikin su? Na'am. Na'am, a ɗauki guduma, a daki uwar maƙera. Na'am. Ba lafazi ba ne wannan, ba yadda na shimfiɗa saƙona ba ne nake so. To in na ce a ɗauki guduma, a daki uwar maƙera. Na'am. To, kenan Qur'ani zai zo yana ba da saƙo, ku daki uwar maƙera ko kuma ku daki uwar maƙera za ku. Wannan rashin sanin lafazi kenan abin da zai haifar wa mutum. Wato idan mutum bai sha Arabiya ya ishe shi ba, abin da zai faru da shi kenan. Wani ne, malamai sun yi taron mutamar ne aka yi a wata ƙasa, sai wani matashi irin wato ɗan me aka ce musu hamasa diniyan nan, sai ya shi ai shi ya gano wato babu halƙin zakari, wai ya ga wata matsala cikin Sahih Bukhari yana musawa. Ya ka ce to ya to yaro, a ina ka gan shi? Yace a cikin babu halƙin zakari yake. Kuma a wurin daga mahaddata Bukhari sai wanda ya shekara 30 yana karantar da shi, sai aka ji kuma wani babin da ba ma babu shi ma kwata-kwata, kuma a can ya gano matsalar babu halƙin zakari. Abun da ya gane fa babu hilaƙin zikiri ne fa, babu hilaƙin zikiri a can ya gani, sai shi babu halƙin zakari. Ka duba yadda ya shimfiɗa zance. To daga shimfiɗa zance za ku rabu da shari'a. Ga yadda kaga dole kenan sai ka san Irin abun da Imamu Shafi'i ya ƙware kenan, ya fi yayi wa kowa fintinkau, wato uslubin zance, lafazin ya aka kwantar da shi, ya ce oh, ku fahimci matsalar nan ba ne, ta inda kuke nufi daban, inda shari'a take so ku yi daban. Wannan shi yasa a dai wannan ɓangaren in ka cire Abu Hanifa, wanda zai riƙe tutar daga baya shine Imam Shafi rahimahullah, saboda asalinsa Balarabe ne, kuma yayi karatu, kuma Balarabin dan baiwa ne. Kaga ita baiwan za ta yi aikinta, ƙoƙarin nema zai yi, sannan kuma tsatson manzon Allah ne, shi ma yana da wani abu a tare da shi, jinin annabi ai ba wasa ba ne. To ya zo ya yi karatu, Balarabe ne, ya yi karatu, ya ji tsoron Allah, kai har yanzu kana jiran me kuma?
Mahaifiyar ma kuma buruwa.
To yana da uwa kuma, na'am, duk abin da ya taimaka mishi kenan. Sai yana kwance da daddare sai ashe warware matsaloli yake yi, saboda Qur'ani dama Imam Shafi'i shi in an ce yana maye ne a wajen Qur'ani kawai. A rayuwarsa baya rabuwa da karatun Alqur'ani, shi tafiya baya hana shi karatun Qur'ani, hira da mutane baya hana shi karatun Qur'ani, yana hira da mutane yana karatun Qur'ani. Kuma sallarsa kullum dorawa yake yi, in yayi karatu da daddare kuka ji, to da rana a kansa zai dora, shi kawai baya da canki canka, in ya fara kawai yana tafiya ne har ya sauka. A saukan Qur'ani a sallah Allah kaɗai ya san adadinsa, saukan Qur'ani akan tafiya Allah kaɗai ya san adadinsa, ana cikin hira Allah kaɗai ya san adadinsa. To kuma duk wata sauka da manufa, wannan saukar ina so in ƙa'idoji na abu kaza nake so in fitar, ba kawai zai dinga saukar ba. Ga sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sanin wato bajinta na yaren Larabci wajen mawaka, diwani gare shi yake, littafi musamman na waƙe-waƙen Imam Shafi ya kasara, saboda kowane abu zai sami baiti kawai ya waƙe shi. To kaga shi ya haɗa duk abun da ake buƙata, dole abun zai zo masa cikin sauƙi. Kai kuma an shimfiɗa zance sai dai a Hausa zaka gane, ko Hausar ma yanzu mutanen Katsina da Kano da Zaria yadda suke gane Hausa in an shimfiɗa ta ba haka muke riskarsa ba. Haka ne? Ba haka muke riskarsa ba. Su za su iya riskan abubuwa da yawa in an furta Hausa, abun da mu ba za mu riska ba. To ka gane akwai tafawut wajen mustawa na lugha. To ya wanda ya fi ka larabci kake tsammani? Daga fin ka larabcin zai fi ka gane matsaloli. Tayyib, mu je. Haka kuma ga mazauna da sarki, masu zama tare da sarki, fadawan sarki, tun motsin sarki sun sani ko bai magana ba. To mu je. So sai ya ce bi itibari wad'i lafzi lil ma'ana wa huwa bi hadha al-i'tibari. To a nan duba ga yadda aka shimfida zance jama'a, to za mu gane akwai khas, akwai am, akwai mushtarak. Mafhum? An ce dukkan mutane asararru ne, sai ka ce to wannan khas ne ko am ne, mutlaq ne ko muqayyad ne? Duk mutane asararru na mutlaq ne a wannan lokacin ba, sai dai an kawo illa, illa allazina amanu wa amilus salihati, zai zama kenan mun samu khas cikin am. Ko da kam kowane mutum asararre ne. Wa khuliqa al-insanu da'ifa, aka ce insan, aka kawo shi da alif da lam. Ka san ya kamata ka fara sanin abun da aka ƙara mai alif da lam ma'anarsa ya fi gamewa kan wanda aka cire alif da lam. Nan ma ka san shi don ka fara sanin tsarin zancen. An ce insan, akwai alif da lam? Babu. Amma an ce al insan, an ƙara ko ba ƙara ba? To da aka ce insan, to akwai wanda ake nufi, shi kadai kuma ake nufi. Amma da aka ce al insan, ni da kai da saura kowa da kowa ya cika ciki. Don saboda alif da lam ɗin nan suna istighraq, suna shigar da wanda aka ware da. In an sa su dai za ku ji Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi, mathalu Allahu nuru, mathalu nuri, ko mathalu nuri kamishkatin fiha misbah. Yanzu a fiha misbah na akwai alif da lam a misbah ne? Fiha Misbah mimun ne kawai da sadun da ba da ha. Sai ya ce al misbah, an ƙara me? To misbahu da aka faɗa na farko maras alif da lam ya game kowa da kowa, amma na biyun shi kuma yana mayar da kai kan na farko ne. Sai ce al misbahu, wannan wanda muke magana a kan shin nan, don in ba yi magana kan abu ba bai da za a dawo da shi da alif da lam. Al misbahu fi zujaja, fi zujaja bai da alif da lam, sai ce az-zujajatu, aka sa masa alif da lam. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun, ko yuqadu ko yuqadu ko tuqadu, duk an karanta. Min shajaratin zaitunatin mubarakatin zaituna, mubarakatin zaituna, sai ce la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Yana daga cikin ayoyi wanda suke da wahalan tafsiri wannan wurin. Ni kama ba san tafsirin sa ba. Muje. Muna da khas jama'a, muna da am, muna da mushtarak. Ku riƙe sunayen kawai. Akwai khas, tsarin uslubi, tsarin yadda aka shimfiɗa lafazi zai fitar ma da khasu da amu da mushtarak. Tsarin yadda aka kwantar da zance, aka shimfiɗa zance, da Allah ina maimaita shi da Hausa don ku riƙe ne. Tsarin yadda aka shimfiɗa zance a Larabci zai fitar ma akwai khas, akwai am, akwai mushtarak. Mun ji wannan? Ismu sani bi'tibari isti'malil lafzi fil ma'ana. Nan kuma ma'anar ya aka tsara ta, ta ya aka aikata ma'ana a cikin lafazi. Nan kuma za mu samu me? Wa bi hadha al-i'tibari a wajen wato ma'ana a mawdu'in lahu aw fi ghairi, domin ma'ana zai zo ma'anar da take cikin lafazin ita ake nufi, zai zo ma'anar da take waje da lafazin shi ake nufi. Kamar maganar ɗazu na gani na keɓewa da wanda yake ba na keɓewa ba. Gani na zahiri shine asalin gani, kun fahimta? Amma mun goya masa wani gani daga baya, shine na ganawa, ko ba gane ba? To kaga yanzu lafazin yadda zai ɗauki ma'anar, ko ba kowane lafazi ba in ya zo, domin wani lafazi in ya zo ma'ana ɗaya ke da yarda shi, musamman abin da ya shafi adadi jama'a. Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 laila. To 30 laila nan baya buƙatar wata ma'ana in banda kwana 30. Shi ba wata ma'ana da za ta shigo ƙarƙashin sa. Fa atmamnaha bi ashrin, to ashrin din baya buƙatar wani magana. Fatamma miqatu rabbi 40, to 40 ɗin nan baya buƙatar wata ma'ana. Amma wani lafazi shi kuma ba haka ba ne. Wani lafazi in ya zo ma'anar zai ɗauki ma'anar farko, wani lokaci kuma ba zai ɗauki ta farkon ba, yana nufin ta biyu. Allah sa mun gane. To nan ya ce wa huwa bi hadha al-i'tibari, muna da ma'ana haqiqiyya, muna da ma'ana majazi. Shi yake sai ka ce ai wannan majazi ne. Sai a ce fas'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha. Was'alil qarya, wai ka tambayi gari. To wannan yadda aka kwantar da lafazin nan lalle ba ma'ana ta haƙiƙa aka yi nufi ba, majazi ne. In tambayi gari, gari fa gine-gine ne. Aka ce in ka kana zuwa Jimeta kawai ka tambayi gari, a ka tambayi dai mutanen gari ko. Kaga kenan ba ma'anar da kake sawwara wannan ba ita ake nufi. Was'alil qaryata yana nufin was'al ahlal qarya ne. Kaga nan majazi ne. Yadda aka shimfiɗa zancen zaka iya riskar da wannan. In ka je tasha duk wanda ka samu ka tambaye shi, duk wanda ka samu. Anya a nan gairu mu'ayya, wato shi kuma yana ganin ba wanda bai san shi ba a tasha, shi yake nufi. Ka tambayi duk wanda ka samu kawai ka ce masa wane, kana faɗa za a gwada ma shi. Wannan nuna shurarsa ne, baya nufin yanzu to ya in wani ma ya zo rannan ko bako ka tambaye shi a wuri ya zai ce bai sani ba mana, galiba ne kan nufi na agalabiya kawai yake nufi. Yadda ka duba kowane zance yadda aka shimfiɗa shi yana da ma'anarsa, amma sai mai tattalin abubuwa ne zai ka tuna wannan. Yawwa, in ka je ka gaida gida, wane gidan? Na mutan gida, ka san me kake, sai ka ce to ba za su ji. Ka yi mubalaga ka ce sun ma ji, suna amsawa. Su waye?
Kaga ai ba gida aka mayar da shi ba. Yace ka gaida gida, ce suna amsawa. Kaga mutane yake nufi, har ya gane fa. Bai ce gida na amsawa ba, sai ce suna. Ko a ce mutane ne, ba gine-gine ba ne. To za su ji insha Allah. Haka zalika Qur'ani ya zo ya ce fa wajada fiha jidaran, da suka zo gari sai suka sadda katanga, yuridu an yanqadda, wai katangan yana so ya faɗi. Katanga yana da so ne? Bai da so, bai da ƙi shi kam. Amma Qur'ani ya kawo ji da lafazin yana so, sai ce a nan fa majazi ne, ba hakika ba ne, domin katanga ba ta da irada, amma tana nuna mana alamu. Dan adam shi ma mai irada in yana so ya faɗi ya yake yi? Karkata yake. To ita ma in ta karkace fa, to shi kenan a nan suka haɗu. Yadda mutum in zai faɗi zai karkace, katangan ma in za ta faɗi me zaka yi? To mutum ne yake da so ya faɗi, katanga ba ta da so. Yanzu da an bata a haka ba abin da ba ta da so ita, ba ta da so, ba ta da ƙi. Katanga ba ta da, ko ta garin ku tana da? To mu je, wato yadda aka shimfiɗa lafazi a bisa ma'anarsa, nan kuma za mu fitar da majazi da haƙiƙa da sarihu da kinaya. Kinaya, kun san kinaya ai? Shi yasa aka ce idan mutum wani ya sake matarsa bata gama idda ba, kar ka kula ta, kar ka yi magana, amma kana da kinaya, amma baka da tasrihi. Me tasrihi? Ka haɗa ita, "I love you." A'a, to in wancan ya ce shi ma he love her ba, ba ta koma gidan mijinta ba. Shi yasa aka hana ka, ka ce kar ka yi tukunna. Sai ka ce, a ai irin ki, ai wanda ya sake ki ma ya garaje, wato da kai ne. Yawa, to nan jirwayen kinaya ne. To a zance akwai kinaya, akwai jirwaye, akwai kuma wanka a zance. Nan ma sai ka gane shi. Wani lokaci Qur'ani ma yana jirwaye, kai shi yake jirwaye ma, hadisai na jirwaye, suna kuma ƙarara. To zancen yadda aka shimfiɗa ma'ana shi zai yana ma jirwaye ake ko wankan ake yi. Nan ma sai ka gane shi a tsarin yadda aka shimfiɗa magana. Mun shiga usulu ko mun shiga ba? To da saura ma tukuna. Sai ya ce ismu thalith. Wannan fa duk yana da berben, ba mu shiga karatu ba tukunna. Yana raba mana kayan aikin tukun. In an zo za a raba muku uniform da hula da takalma. Wannan shi ake mana yanzu. Za a fara exercise gaba ne za a fara shi yanzu, ka ana raba mana kayan aiki ne. Ya ce to ga wata ismu salis bi'tibari dilalati lafzi alal ma'ana. Ma yanzu nan kuma lafazin dilala yake da shi, ba zahiri ba ne. Dilalatul lafzi alal ma'ana min haythu wuduhil ma'ana wa khafa'uhi, ko wa khafa'uhu, wuduhi min haythu wuduhu kadi. To min haythu wuduhil ma'ana wa khafa ba zai yi ba. Min haythu wuduhul ma'ana wa khafa'uhu, a yayin da ma'ana take ɓoyayyiya ko kuma take bayyane, min al-lafz al-musta'mal bihi, a lafazin da aka aiki da shi, wa huwa bi hadha al-i'tibari, za mu samu zahiri a ƙarƙashin wannan muke samu. Wato a dilalatul lafzi, jama'a ku riƙe wannan, a dilalatul lafzi ne ake samun zahiri da nassi da mufassar da muhkam da khafi da mujmal da mushkil da mutashabih. Kana da aiki ƙwarai kuwa. A dilalar lafazi, ana ƙarƙashin wato dilalar lafazi ake samu wannan ce wannan nassin zahiri ne, wannan nassin nassi ne, wannan mufassari ne, wannan muhkam ne. In mun ce mufassar, wato baya bukatan a mai bayani, a fili yake. In mun ce muhkam, akwai hukunci kansa, ba kamar irin su alif lam mim ba. Ba Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun ba? To muhkam kenan. A cikin Qur'ani akwai wasu ayoyi masu hukunci ne, su ne kuma uwar kuɗi na Alƙur'ani.
Hunna ummul kitab wa ukharu, akwai wasu kuma ayoyin mutashabihatun, akwai kuma wasu mutashabihat ne, su ba mai sanin su sai Allah. To a nan gun masu tafsiri nan ma suka raba ma'anoni, suka ce la ya'lamu abun nan min hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat, sai ce me? Fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu. To in ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba mai sanin tawili wayannan sai Allah kadai. Sai ce wa yaqulu ar-rasikhuna fil ilmi, shine kawo warasikhuna ne, wato wa yaqulu ar-rasikhuna ne, wa yaqulu ar-rasikhuna fil ilmi amanna bihi. Tunda Allah ne kadai ya sani, to duk wanda ya zama ilimi ya ishe shi, tabbatacce ne wajen ilimi, kawai abin da zai ce na yi imani. Wasu kuma suka ce a ba haka ba ne, wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Mai sanin tawili wannan wurin Allah ne da masana. To kenan warasikhuna fil ilmi ba mubtada ba ne. Wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna zai ɗauki wannan ma'ana. Masanin ma'anan wannan abubuwa Allah ne da wanda ya ara musu ilimi su sani. Warasikhuna sai su ce yaquluna amanna bihi, duk biyun mun yi, kullum min indi rabbina, da mutashabihin da muhkamin duk daga Ubangiji ne. To shi ma sai mun je tafsirinsa, ko zai yadda hakan, ko wanne ne zance raji a bar Allah kadai, ko kuma akwai wanda ya keɓe sanar da su wasu ma'anoni. Amma dai mutashabihi Allah shi yafi sanin ya abun yake. Akwai mutashabihai a cikin Qur'ani, akwai su a hadisai. Baya karɓan ma'anar da kake so, dole ka haƙura. In ka ce za ka bashi ma'anar da kake so kuma abun zai kai ga taɓa tauhidi kuma. To mu je, muna da munkam, muna da khafi, muna da mujmal. Mujmal wato dunkulelle, lafazi ya zo a dunkule. Mushkil wanda ya kawo wato rikici. Mutashabi wanda yake ya tashabu wanda muka faɗa ɗazu. Ismu rabi' bi'tibari kayfiyati dilalati lafzi. Mun kwana wuri? Na?